Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Miftahu Zarbil. Littafi na ɗaya, kashi na biyu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ina son ku nutsu ku bi ni a sannu don ku fahimci labarin sosai, yadda idan na ƙare za ku yi mana tambayoyi na ba ku amsa. Sarki Mazalis ya gyaran murya sannan ya ci gaba da labari kamar haka. Lokacin da Gimbiya Sahila ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya, sakamakon ganin jaririn da ta haifa mai tsananin kama da bawa Mazir. Sai Sarki Mikdad ya tsallake ta da ƙafafunsa, bai tsaya ya kula da ita ba, bare ya damu da lafiyarta. Kawai sai ya nufi inda jinjirin ke kishingiɗe yana ta tsala kuka. Da zuwa ya ɗauki jaririn cikin matuƙar farin ciki, ya ɗaga sama yana kallon fuskarsa. Take jaririn ya shiru ya daina kuka, kuma ya kawo wa Sarki Mikdad murmushi. Al'amarin da ya ƙara sa zuciyarsa Mikdad ta yi sanyi kenan. Ya ji farin ciki ya sake lullube shi. Su kuwa kuyangi da ke tsaye a wajen sai suka cika da mamakin abin da sarki ya yi na halin ko in kula ga matarsa wacce ta faɗi ƙasa sumammiya. Tsawon 'yan daƙiƙu Sarki Mikdad na ta wasa da jariri yana jujjuya shi. Sai Gimbiya Sahila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ko da ta yi arba da Sarki Mikdad rungume da jaririn cikin alamun farin ciki, sai ta miƙe zumbur ta rugo gare shi da nufin fuske jaririn daga hannunsa, amma sai Sarki Mikdad ya goce ta kama iska ta faɗi ƙasa. Kawai sai Mikdad ya yi wa kuyangin nan nuni da su fita su ba su wuri. Cikin biyayya da gaggawa kuyangin suka fice da gaba ɗaya suka rufe ƙofar ɗaki. Sannan Mikdad ya dubi Sahila ya ce, "Ki zauna a ƙasa." Sannan Mikdad ya dubi Sahila wacce ke zaune a ƙasa dirshan ya ce, "Me za ki yi da ɗan idan kin karɓe shi daga hannuna?" Sahila ta ce, "Yanka shi zan yi ko kuma na jefa shi cikin rijiya don na huta da takaici." Ko da jin wannan batu sai Sarki Mikdad ya murtuke fuska ya ce, "Ya ke matata, ki sani cewa kin daɗe kina zalunta ta. Tunda na aure ki kika dakushe mana farin cikin rayuwata. Kin raba ni da kwarjini na a cikin mutane na, kuma kin raba ni da babban masoyina Bawa Mozir. Haka zalika kin maida ni tamkar raƙumi da akala sai yadda aka yi da shi. Na yi haƙuri da duk halin da kike jefa ni ciki, duk saboda kawai ina son ki. Amma ina so ki sani cewa a yanzu ba zan iya yin haƙuri ki raba ni da wannan ɗan wanda shine kaɗai zai ɗebe mini kewar masoyina Bawa Mozir ba. Ina mai tunasar da ke cewa taɓa lafiyar wannan jariri a gare ki na da matuƙar haɗari, domin ya kasance ɗan baiwa, ɗan da aka samu cikinsa a ranar bikin bautar mai girma Lizzatu Sakara." Yayin da Sarki Mai Gidak ya zo na azancensa, sai Gimbiya Sahila ta fashe da kuka, sannan ta miƙe sai ta ce, "Ya kai mijina, ka yi sani cewa ko me zai same ni ba zan ji tsoro ba har sai na ga na kashe wannan jaririn. Ni kam da daina zauna da wannan abin kunya, wato samun ciki da bawa, bawan ma wanda na tsana fiye da komai a rayuwata. Gwara rayuwata ta sibanta, na rantse da darajar iyayena, in dai na gaji sarauta gaba da baya, sai na ida nufina akan wannan jariri. Zai fi kyau a gare ka ka rungumi kaddara ka bani jaririn nan yanzu na yi gutsun gutsun da shi." Cikin fushi Sarki Mai Gida da ya daka wa Sahila tsawa, al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, don tunda ta aure shi ko baƙan magana bai taɓa gaya mata ba. Kullum lallamanta yake yana tausarta, wani duk abin da take so dole ya so. Amma yau sai gashi har yana daka mata tsawa. Sarki Mai Gida ya ce, "Idan har kina son ki kashe wannan jariri, to sai kin fara kashe ni, domin muddin ina numfashi a doron ƙasa ba za ki samu dama ba. Ina son wannan jariri fiye da yadda nake son iyayena, 'yan uwana, mulkina da dukiyata. Haka kuma ina son sa fiye da yadda nake son kaina. Da haka zan sallama rayuwata domin sa." Kafin Sarki Mikdad da ya rufe bakinsa, tuni Sahila ta zare wata siririyar wuƙa da ke nitse a cikin tufa ta rugo inda yake, da zuwa ta kai wa jaririn suka a ciki. Cikin zafin nama Sarki Mikdad ya bautar da jaririn. Ai kuwa sai wuƙar ta nice a cikin kafaɗarsa. Sarki Mikdad ya jiyo da hannunsa guda ya make Sahila ta faɗi ƙasa sumammiya. Ba tare da ya cire wuƙar da ke nitse a kafaɗarsa ba ya fice daga cikin ɗakin a fusace, jini na daga daga kafaɗar tasa. Kai da gani ka san cewa jarumi ne shi mai matuƙar juriya. Da fitowar sarki daga cikin ɗakin Sahila, sai sa aka kawo masa doki ya kama yawo yana rungume da jaririn da hannu ɗaya. Nan fa su kwanin dokin a guje ya ta tafiya zuwa cikin gari. Ko da ganin wannan al'amari sai fadawansa suka ruɗe suka cika da mamaki. Don tuni labari ya riske su cewa yau sarki ya make Gimbiya Sahila da hannunsa har ta faɗi ƙasa sumammiya. Sarki Mai Gida da ya ci gaba da tafiya akan doki riƙe da jariri, bai tsaya a ko ina ba sai gidan Boka Zardish. Da zuwa ya ƙwanƙwasa ƙofar gidan da ƙarfi. Cikin sauri da fushi Boka Zardish ya buɗe ƙofa, amma ko da ya ga sarki ne sai ya risina, yayin da ya ga wuƙa a nitse a cikin jikin sarki, jini na zuba, kuma ga jaririn goma a kafaɗarsa, sai ya ruɗe hankalin sai tashi. Ya ce, "Ya shugabana, wane ne ya maka wannan ɗanyen aiki haka?" Kafin sarki ya ce wani abu, sai Boka Zardish ya sa hannu ya zare wuƙar daga cikin kafaɗar sarki, sannan ya shafi raunin, jini ya tsaya cak ya daina zuba. Daga nan sai ya ɗauko wani garin magani shafa masa akan raunin. Sarki Mikdad ya nuna Boka Zardish fuskar jariri ya ce, "Da wannan yaron ya yi kama?" Zardish ya dubi jariri ya ce, Wannan ai ɗan bawa Mozil ne, kuma matarka ce ta haife shi. Tuni mai girma Lazzatu Sakara ta sanar da ni wannan labari. Sarki Mai ya yi murmushi sannan ya ce, ya kai wannan boka, kai sani cewa matata Sahila ta kawo wannan jariri farmaki don ta kashe shi. A ƙoƙarin kare shi ne ta saka mini wannan wuƙa, ni kuma na make ta ta faɗi ƙasa sumammiya. Yanzu haka na baro ta can kwance, ban san halin da take ciki ba. Ka sani cewa na zo nan gare ka ba don komai ba sai don kawai na nemi shawara ka bisa yadda za mu tsare lafiyar wannan jariri. Yayin da Boka Zardish ya ji wannan batu, sai ya bushe da dariya sannan ya ce, ya shugabana, ka je ka kwantar da hankalinka kamar tsumma a randa. Ka yi sani cewa wannan jariri ɗa ne ga mai girma Lazzatu Sukara. Lazzatu Sukaru, don haka sai shi da kansa zai kare abinsa. Ko ruwa ko iska, duk bala'in da za a yi, babu abin da ya samu wannan yaro. Tabbas sai alƙawari ya cika a kansa, wato sai ya girma ya zama gwarzon zamani kuma mai arzikin da babu kamar sa. Inda za ka iya tuna a baya can, matarka ta sa an sanya bawa Mozir a cikin buhun fata an ɗaure, sannan an kai buhun tsakiyar teku aka jefa don kawai a hallaka bawa Mozir. Amma da yake cewa akwai jinin mai girma Lazzatu Sukar a jikinsa, sai da ya kuɓuta. Yadda za ka yi kuwa ya kuɓutan shine Lazzatu Sukar ne ya tursasa wani ƙaton kifi. Yadda aka yi ya kuɓutan shine Lazzatu Sukar ne ya tursasa wani ƙaton kifi ya haɗiye buhun fatar. Kifin na gama haɗiyar buhun aka janyo shi da ƙarfin siya zuwa gaɓar teku aka ɓare bakinsa, take kifin ya mutu. Shi kuwa Mozir ya farfaɗo daga dogon suma ya fito daga cikinsa. A sannan ne wasu masunta suka kawo masa ɗauki suka dawo da shi gari. Wanda Boka Zardash ya zo nan a zancensa, sai sarki ya shiru yana mai juya al'amarin cikin ransa. Daga bisani ya ajiye zuciya ya ce, haƙiƙa maganar ka gaskiya ce kuma na aminta da ita, amma ka sani cewa na san halin matata Sahila sani na haƙiƙa. Akan wannan al'amari za ta iya sauya abin bautarta, don haka ba za mu zuba ido ba kawai, dole ne dai mu bai wannan yaro tsaro na musamman. Boka Zardash ya yi murmushi mai nuna yadda da kai ya ce, ya shugabana, ka yi sani cewa na yi imani da mai girma da Lazzatu Sakaru, ko na tabbatar da cewa babu wani ubangiji mai ƙarfi irin nasa. Don haka ko da mai Sahila take taƙama, bata isa ta ga bayan mu ba. Da wannan bayani nake fatan za ka cire shakka komai daga cikin zuciyarka, ka miƙa wa mai girma Lazzatu Sakaru al'amarinka. Sarki Mikdad ya yi murmushi ya ce, shikenan, na barka lafiya, sarkin bokayen duniya. Nan take sarki Mikdad ya juya akalar dokin sa ya tafi. Bai zame ko ina ba sai wani gidan gonarsa da ke bayan gari. A cikin wannan gidan gona akwai wata amintacciyar goyon mai suna Harisha. Harisha mace ce mai kyau, amma kyawunta bai kai rabin na gimbiya Sahila ba. Shekarunta za su kai 33 zuwa da 4, kuma ta fi shekara 5 a cikin wannan gidan gona na Sarki Mikdad. Sarki Mikdad yana zuwa gare ta sau ɗaya a shekara, kuma akwai dakaru guda 10,000 masu gadin wannan gidan gona mai ɗauke da shuke-shuken 'ya'yan itatuwa iri-iri da kuma ɓangaren da ake kiwon namun daji kala-kala. Shi dai wannan gidan gona yana da matuƙar girma sosai, kuma duk wanda ya shige shi zai ji kamar an sa shi a cikin aljannar duniya saboda abubuwan da aka tanada a cikinsa na jin daɗin rayuwa. Wanda shigar sarki Mikdad cikin gidan gonar bisa kan doki ɗauke da jariri, sai Harisha ta hango shi cikin farin ciki ta rugo tana mai yi masa barka da zuwa, fuskar da cike da annuri da kuma mamakin zuwan sarki a wannan lokaci, domin ba lokacin ya saba zuwa ba. Harisha ta sa hannu biyu ta karɓi jaririn, kawai sai ta ga ashe baƙin fata ne. Cikin damuwa ta ce, ya shugabana, ne gamin ka da wannan jariri? Sarki Mikdad ya ce, ya ki Harisha, labari ne mai tsawo dangane da wannan tambaya ta ki. Mu je ciki domin mu zauna mu tattauna. Nan take wani bawa ya kama sarki Mikdad dokin ya sauka, ya bi bayan kuyanga Harisha zuwa cikin wani gini da ke tsakiyar gidan gonar. Shi ko bawan sai ya ja dokin sarki ya kai shi ƙarƙashin wata babbar rumfa inda ake ajiye dawakai, ya ɗaure shi a cikin turke. Wannan gini da ke tsakiyar gidan gonar dogo ne kuma faffaɗa, yana da bene hawa uku, kuma akwai matattakala wacce mutum zai hau ta kai har hawa na uku. Kai da ganin wannan gini ka san babu mai mallakarsa sai masarauci. Harisha ta wuce gaba da sarki. Sarki na biye da ita har suka hau kan matattakalar benen. Kuyangi da bayi na ta kai komai a cikin gidan. Duk wanda ya ga sarki sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa. A haka dai sarki Mikdad da Harisha suka isa har hawa na uku, inda suka iske wani ƙaton falo da ɗakuna barkatai. Shi dai wannan falo an kewaye shi da shimfiɗa ta wani jan kilishi mai taushi da ban sha'awa, kuma an zuba wasu kujeru na alfarma a kansa. Kayan ƙyale-ƙyale kuwa ga su nan birjik iri-iri, in banda ƙamshin turare babu abin da ke tashi a falon. Ai kuwa wasu ƙananan kyawawan tsuntsaye a cikin 'yan kejina masu ɗebe kewa, sannan furanni kuwa iri-iri su ma ga su nan, abin dai gwanin ban sha'awa.
Ya shiga cikin wannan falo, sai sarki ya hakince akan kujera da tafi kowace girma. Nan da nan aka kawo masa abubuwan sha iri-iri. Sai da ya ce gyatse, sannan ya duba Harisha ya ce, "Kin ga wannan jariri naki ne, daga yau ke ce za ki ci gaba da shayar da shi." Cikin mamaki Harisha ta ce, "Ya shugabana, ina mahaifiyarsa? Me yasa ba za a mai da shi gare ta ba? Ka san an ce uwa uwa ce." Sarki Mikdad ya ajiye zuciya sannan ya ce, "Hakika magana ki gaskiya ce, amma ina mai sanar da ke cewa ba wata bace mahaifiyar wannan jariri face matata Sa'ila, kuma ta tsani wannan jariri fiye da komai a rayuwarta. Kai hasali ma ta nemi hallaka shi ne, ni ne na kare shi daga farmakinta. Ki sani cewa ba ni ne uban wannan jariri ba, bawa na Mozin ne, kuma an samu ciki sani a ranar bikin abin bauta Lazzatu Sakaf." Ko da jin wannan batu sai jikin Harisha ya kama karkarwa. Cikin razani ta ce, "Ya shugabana, ina ni ishi na shayar da ɗan Gimbiya Sayara? Abin ya fi ƙarfi na, domin matsayina na baiwa ba da darajar shayar da jinin sarauta." Mikdad ya ce, "Daga yau na ‘yanta ki, kin zama matata ta aure." Ko da jin wannan batu sai Harisha ta sulale ƙasa a sume don tsananin farin ciki. Cikin sauri Mikdad ya miƙe zumbure ya safe jaririn da ke hannunta, ita kuwa ta yi wanwar a kas, sai da yayyafa mata ruwa sannan ta farfaɗo. Daga wannan rana Harisha ta ci gaba da shayar da jariri. Shi kuwa sarki Mikdad bai koma can birnin Shakib ba sai bayan kwana 7, alhalin bai taɓa yin sama da kwana 3 ba a gidan gona. Wannan shine abin da ya faru tsakanin sarki Mikdad da kuyanga Harisha. Al'amarin Gimbiya Sahila kuwa, lokacin da ta farfaɗo sai ta tashi a firgice tana mai dube-dube, amma bata ga sarki ba, kuma bata ga jaririn ta haifa ba. Amma sai ta ga dishi-dishin jini har zuwa bakin ƙofar ɗaki. Wannan yasa ta fahimci cewa sarki Mikdad ya fice daga cikin ɗakin. Cikin hanzari ta ruga waje da gudu tana kiran sunansa, amma shiru, bata ji ya amsa ba. Sai da ta karaɗe gidan sarautar gaba ɗaya, ta shiga ko ina, lungu-lungu, sako-sako, tana neman sa, amma ko ɗuriyarsa bata ji ba. Al'amarin da ya tayar da hankalinta kenan. Ta shiga bincike tana tuhumar mutanen gidan inda sarki ta. A sannan ne ɗaya daga cikin waɗannan amintattun bayi nata guda bakwai, wanda ake kira da Shaubil, ya sanar da ita cewa sarki ya yi hawa ɗauke da jaririn ya tafi gidan boka Zardish, amma daga nan ba a san inda ya dosa ba. Ko da jin wannan batu sai Sahila ta ce, "Ya kai Shobil, na umarce ka da ku yawa kai da sauran 'yan uwanka guda shida ku tafi zuwa gidan gonar sarki da ke can a bayan gari. Kada ku je gidan sai da tsakar dare. Duk yadda za ku yi ku shiga gidan ba tare da an gan ku ba. Ku dangana da cikin turakar ku yanga Harisha, ku yi mata yankan rago, sannan ku sato mini jariri na, dan tabbas na san yana hannunta. Idan har kuka yi nasara bisa hakan, ni kuma zan cika muku alƙawarin nan wanda na yi muku sa'ad da na tura ku kashe bawan Wazir kuka kasa." Ko da jin haka sai Shobil ya durƙusa bisa gwiwoyinsa, sannan ya kama hannun Gimbiya Sahila ya sumbaci yatsanta ya ce, "Na rantse da tsananin kyawun nan naki sai mun cika wannan buri naki. Idan kuwa muka dawo babu nasara, na yadda ki sa a tsire ni." Yayin da Sahila ta ji wannan batu sai ta cika da murna. Nan take ta sallami Shobil ya je ya tattara 'yan uwansa mutum shida, wanda da su ne Isham, Akib, Zabatu, Uruzu da kuma Marutu. Waɗannan bayi guda shida sun kasance jaruman gaske kuma marasa tausayi, masana makirci da ƙulla kaidi. Sun ƙanƙanin lokaci suka shirya suka bar cikin birnin Saukib, suka nausa cikin daji don su tattauna yadda za su samu nasara bisa wannan gagarumin aiki da ke gabansu. Kafin su tafi, sai da Gimbiya Sahila ta sanar da cewa za ta iya gajeriyar tafiya ta kwana ɗaya da yini ɗaya. Don haka ko da sun dawo ba za su iske ta ba. To tana so su ajiye mata wannan jariri a raye kuma a ɓoyayyen wuri, domin da hannunta take son kashe shi har lahira. Bayan su Shaubil sun tafi, sai Gimbiya Sahila ta kimtsa ta tafi zuwa wani birni da ake kira Shurba. Tsakanin birnin Shokib da birnin Shurba tafiya ce ta yini ɗaya kacal. Ba wani abu bane zai kai Gimbiya Sahila birnin Shurba face ziyarar wani boka da ake kira Hazaru bin Udes. Boka Hazaru bin Udes na bauta ne ga wani azzalumin aljani wanda ake kira Zalbala. Aljani Zalbala ya yi kaurin suna a cikin al'ummar aljanu saboda tsananin zaluncinsa, domin sai da ya zama na gaba ɗaya aljanun garinsu sun gudu daga garin aka bar shi shi kaɗai. Ya kasance mai tsananin ƙarfin damtse, kuma idan yana yaƙi yana iya yin kwana 40 bai huta ba, kuma bai ji yunwa ko ƙishirwa. Shi kaɗai yana iya faɗa da ƙarfin sawayen aljanu guda 1000, ya tarwatsa su, ya karya na karya. Komai ƙarfin sarki da yawan mayaƙansa, sarki Zalbala na iya yaƙarsa ya kashe shi ya gaje komai nasa. Lokacin da Zalbala ya ga ya tumbatsa a cikin ƙasashen aljanu, kuma duk abin da yake nema ya samu, sai ya fara tunanin hanyar da zai biya mallaki bil'adama, ya zamana yana sarrafa su kamar yadda yake sarrafa aljanu. Wannan dalili ne ya fara jarraba ƙarfinsa a garuruwan mutane. Da farko ya zo wata ƙasa da ake kira birnin Sabuluk, wanda shi wannan birni ya kasance abota addinin Musulunci ne. Aiko a nan sai da ya raina kansa, dan a nan ne rabin jikinsa ya ƙone. Tun daga wannan rana bai ƙara marmarin farwa ƙasar bil'adama ba.
Sai da ya haɗa kai da Boka Fazaru bin Udes suka ci gaba da zalunci akan al'umma. Lokacin da Gimbiya Sahila ta isa gidan Boka Hazar, sai ta iske shi a zaune cikin ɗakin tsafinsa, ya tankwashe ƙafafunsa, hannayensa maƙale a bayan hammatarsa, kuma ya rufe idanunsa kamar yana sauraron wani abu. Sahila ta tsuguna a bayansa ba tare da ta yi motsi ba. Har ta buɗe baki za ta yi magana, sai ta ga ya ɗaga mata hannu alamar ta yi shiru. Al'amarin da ya matuƙar bata mamaki kenan, domin ita dai ta san ba shi da idanu a bayan ƙeyarsa, bari ya san da zuwanta. Sai da Hazar ya gama abin da ta iske shi yana yi, sannan ya jiyo suka fuskanci juna, ya murmushi a gare ta ya ce, "Lale maraban da Gimbiya Sahila, matar Sarki Mikdad bin Mas'ud na birnin Shaukib." Hakika wannan bayani ya bata mamaki, domin bata taɓa zuwa wajensa ba, bai san ta ba, bata san shi ba, amma tana jin labarinsa da kuma irin ayyukansa na ban mamaki. Ko da Boka Hazar ya fuskanci cewar Gimbiya Sahila ta tsinki da al'amarinsa, sai bushe da dariya, sannan ya ce, "Ya ke wannan matar sarki, ki sani cewa muna daga nan muke sanin duk abubuwan da ke faruwa a ko'ina a cikin duniya. Ba wani abu nake tafi da ke ba face matsalar jaririn da kika haifa sanadiyar samun ciki da bawa mazai." Ko da jin haka sai Sahila ta zare idanu waje sun kaɗuwa da kakkarwa, har tana tuntuɓe harshe ta ce, "Ƙwarai ko, abin da ya kawo ni wajenka kenan." Boka Hazar ya sake bushewa da dariya, lokaci guda kuma ya turɓune fuska ya ce, "Ya ki wannan matar sarki, a halin yanzu ba ki da wani buri wanda ya fi ki ga kin kashe wannan jariri don ki huta da takaicin abin kunyar da kuma baƙin ciki. To ki sani cewa kin ɗauko babban aiki wanda ya daidai da ki aza gammo a kanki, ki niyyar ɗora duniyan nan gaba ɗaya a kanki." Cikin mamaki Sahila ta ce, "Ban gane abin da kake nufi ba. Kana so ka ce wannan aiki ba zai yiwu ba ne?" Boka Hazar ya ajiyar zuciya ya ce, "Hakika kin zo ta tambaya da ban sani amsa ta ba, sai dai na haɗa ki da Ubangiji na mai girma Zalbala. Ki sani cewa ba a iya ganin Zalbala kai tsaye sai da shiri. Na umarce ki da miƙe tsaye ki je gaban wancan tukunya, ki dangwalo jini a cikinta ki lashe." Cikin fargaba Sahila ta miƙe ta je wajen wata ƙatuwar tukunyar ƙasa. Da zuwa ta iske tukunya a cike da jini mai tsananin ƙarni. Sai da Sahila ta toshe hancinta sannan ta dangwalo jinin cikin tukunyar ta lashe shi da ƙyar tana yamutsa fuska. Faruwa hakan ke da wuya ɗakin Boka Hazar ya kama girgiza. Daga can sai wani ƙaton aljani ya faɗo tsakiyar ɗakin da ƙarfi kamar an jewo tsaunin. Cikin razani Sahila ta ja da baya kamar za ta ruga da gudu. Amma sai Boka Hazar ya riƙo ta da sauri ya durƙusar da ita ƙasa. Nan take aljanin ya ɗago kai ya ƙyalƙyale da wata mahaukaciyar dariya mai kama da rurun tsohon zaki. Shi dai wannan aljani ya kasance ƙaton gaske kuma mummuna mai ban tsoro. Rabin cikinsa gaba ɗaya a ƙone yake, kwata-kwata baya amfani da ɓangaren. Kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa sadauki ne, domin ƙirar jarumtaka ta bayyana ƙarara a jikinsa. Boka Hazar ya yi sujjada ga aljani sannan ya ce, "Lale maraban da dodon mutane da aljanu. Ga baiwarka Gimbiya Sahila ta zo neman taimako da wayewa akan matsalolinta." Ko da jin wannan batu sai aljani Zalbala ya sake bushewa da dariya sannan kuma ya fashe da kuka. Al'amarin da ya jefa Gimbiya Sahila da shi kansa Boka Hazar cikin mamaki kenan da damuwa. Daga can sai aljani Zalbala ya ajiye goron numfashi ya ce, "Ya ke Sahila, ki sani cewa har abada ba za ki iya kashe wannan ɗa da kika haifa ba muddin mahaifin shi na nan a raye a duniya." Cikin hanzari Sahila ta ce, "Mahaifinsa ya mutu a cikin teku. A cikin teku ma aka jefa gawarsa ai." Zarbala ya sake bushewa da dariya sannan ya ce, "Ya ke Sahila, ki sani cewa bawa Mozir bai mutu ba. Yanzu haka yana can nahiyar ƙasashen baƙar fata a cikin wata ƙasa da ake kira Malhiya." Nan take aljani Zalbala ya buɗe tafin hannunsa, hoton bawa Mozir ya bayyana a kai. Sai gashi yana aikin ƙarfi a wani ɗaki da ake niƙa ƙwayar dawa. Wannan lokaci fuskar Mozir ta cika da gashi, amma duk da haka sai da Sahila ta shaida shi. Zalbala ya rufe tafin hannunsa ya ce, "Yi sani cewa mijinki Sarki Mikdad yaudarar ki yayi na cewar ya mutu har ya jefa shi cikin teku. A ranar da aka yi bikin bautar Ubangijin da zai ta sakaru, Mikdad ya gane cewa ba kya son bawa Mozir, kuma ke ce kika yi ta ƙoƙarin hallaka shi. A bisa wannan dalili ne ya goya shi a bayan dokinsa ya tafi da shi a can bayan gari, inda suka yi sallama suna kukan rabuwa, har ya kawo kyautar dirhami mai yawa ya bashi. Bayan sun rabu ne bawa Mozir ya ci gaba da tafiya a cikin jeji ba tare da sanin inda ya dosa ba. Hakika ya sha wahala a wannan tafiya tasa, domin ya sha gwagwarmaya da namun daji iri-iri, kuma ya artabu da 'yan fashi kala-kala, amma da yake yana da nisan kwana sai da ya rayu. Sai da ya shafa wata 3 yana tafiya sannan ya isa wani gari na Nasara. A nan ne aka kama shi aka sa shi a cikin jirgin ruwa, suka tafi da shi zuwa nahiyar ƙasashen baƙar fata, suka sai da shi ga Sarki Kairus na birnin Maliya. Saboda ganin cewar Mozir ƙaƙƙarfa ne kuma lafiyayyen bawa, shi yasa aka ba shi aikin niƙa ƙwayar dawa yana juya wata ƙatuwar na'ura wacce sai ƙato 30 sun haɗu sannan za su iya juya ta. Yayin da aljani Zalbala ya zo nan a zancensa, sai Sahila ta bushe da dariya sannan ta ce, Aiko in dai yana wannan aikin wahalar, ba zai daɗe ba a duniya, wahala za ta kashe shi. Jalbala ya ce, kin yi kuskure, kuma ina so ki ma daina wannan tunanin. Ina mai tabbatar miki da cewa bincike na ya nuna mini cewa nan da shekaru 20 ma masu zuwa sai bawa Mozir ya zama sarkin birnin Maliya, kuma a lokacin ne jaririn da kika haifa zai gawurta a duniya. Wanda jin wannan batu sai Sahilar fashe da kukan baƙin ciki. Ta ce, ya kai wannan Ubangiji, ka taimaka mini ta kowace hanya na kashe bawa Mozir da ɗan da na samu tare da shi. In ba haka ba ko baƙin ciki zai sa na haɗe zuciya na mutu. Zalbala ya ce, ya ke Sahila, ki yi sani cewa in dai kina son ki kashe bawa Mozir da ɗansa, dole ne ki yi shiri ki tafi can birnin Maliya. Da kanki ki sa a kawo mashi, ki farke cikinsa, ki fiddo hantarsa, ki taune ta ki cinye. Kina yin hakan, shi ma ɗan nasu take zai mutu. Idan ko kika bari aka shekara 20 nan gaba baki haka ba, to bawa Mozir zai zo hannun ƙasa ya sare kanki da hannunsa.
Masu sauraro, a nan za mu dakata da karanta muku wannan littafi, sai mun haɗu a kashi na gaba. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa